Amurka Donald Trump ya ƙaddamar da kwamitinsa na tabbatar da zaman lafiya a matakin ƙasa da ƙasa. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. An ƙaddamar da kwamitin aiki tare a hukumance tsakanin Amurka da Najeriya don kawo ƙarshen matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar. Taron ƙaddamarwa ya samu halartar babbar tawaga daga Amurka, ciki har da jami'an sojin ƙasar. To sai dai ko a lokacin wannan ganawa sai da Amurka ta jaddada buƙatar cewar dole ne a kawo ƙarshen kisan gillar da ake yi wa Kiristoci a Najeriya. Ga dai wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, ɗauke da rahoto.
Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro na Najeriya, Malam Nuhu Ribadu, wanda ofishinsa aka kaddamar da wannan haɗin gwiwa, ya bayyana cewa.
These engagements reflect not only our shared commitment to the protection of civilians.
Wannan haɗuwar da muka yi na tabbatar da haɗin kanmu ba wai don kare rayuwar fararen hula da tabbatar da 'yancin addini kaɗai ba, har da tsari na fahimta da yadda wajen ganin an samar da tsaro mai ɗorewa. Muna kallon wannan haɗin kan ba a matsayin 'yan amshin shata ba, sai a matsayin dama na kawo ƙarshen matsaloli.
But as a problem-solving platform.
Mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka mai kula da harkokin siyasa, Alison Hooker, ta jaddada abin da ya fi muhimmanci gare su a wannan haɗin gwiwa.
Today we are here to discuss how we can work together.
Yau mun taru ne don tattauna yadda za mu haɗa kai saboda a kawo ƙarshen cin zarafin da ake wa Kirista a Najeriya da kuma ƙara ba da muhimmanci kan kawar da ta'addanci. Mun yaba wa Najeriya kan irin haɗin kan da take bayarwa wajen kawar da ta'addanci kan Kiristoci da sauran addinai, kuma muna ganin alamu an fara samun nasara.
And we have already had successes.
Ministan yaɗa labarai na Najeriya, Muhammad Idris, ya ce duk abin da za a yi za a kula da mutuncin Najeriya.
Eh, muna son wannan taimako, amma yadda zai tabbatar da an tsare mutuncin Najeriya.
Ana dai fatan wannan haɗin gwiwa ya haifar da ɗa mai ido. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai kimanin 'yan Najeriya miliyan 30 da za su fuskanci matsalar yunwa a wannan shekarar, ciki har da ƙananan yara miliyan 3 da za su fuskanci ƙarancin abinci mai gina jiki. Da yake jawabi a wajen taron tsara ayyukan jin ƙai na wannan shekarar Abuja, Coordinator hukumar bada agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya, Muhammad Malik Fall, ya ce yanzu ba za a dogara wajen agajin da aka saba bayarwa ba. Ya ce a wannan shekarar abinda Majalisar Ɗinkin Duniya za ta iya bayarwa na agaji shine dala miliyan 516, wanda mutane miliyan 2.500 ne kawai za su amfana, saɓanin mutane miliyan 3.600 da suka amfana a bara. Kotun Ƙolin Najeriya ta kori ƙarar da aka shigar, wato gwamnatin Legas ta shigar, domin tuhumar Manjo Hamza Almustapha mai ritaya kan zarginsa da kisan Alhaja Kudirat Abiola. Kudirat Abiola dai mata ce ga tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya MKO Abiola da ya ikirarin lashe zaɓe a shekarar 1993. Ga dai tsokacin da Manjo Hamza Almustapha mai ritaya bayan wannan hukunci.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Na ji hukuncin da aka zartar. Tun fil azal dai gaskiya babu dalilin kama mu. To amma ka san a lokacin da aka kama mu, ita gwamnatin da muka riƙe ta yi baƙin jini. Waɗansu manya suka haɗa kai akan dole dole, musamman ma ni, a ce sai dai na bar duniya. To na ci azaba sosai shekara 15, duk kun san me ya faru. To wannan ya zo bai faru ba. Shari'o'i ma ai ba wannan ba ne kawai. Abin da aka ɗaura mu, ai Allah ya yawa da su. A wannan lokacin fa ka tuna, ko sauro ne ya fuka-fukin shi ya lankwashe, ni ne za a ce mai laifi. Ko da sauron nan a wata ƙasa yake Afirka ma, haka sharrin ya yi girma. Jarida, rediyo, talabishin, a kullum ga 'yan kwangila masu rubuce-rubuce da ɓatan suna da su kawo ƙiyayya da kawo rashin yadda da mu da waɗansu mutane.
Manjo Hamza Almustapha mai murabus kenan. Akalla jami'an 'yan sanda 11 ne aka kashe a wani hari da masu iƙirarin jihadi suka kai gabashin, wato gabashin Burkina Faso a ƙarshen mako. Wata majiyar tsaro ta shaida kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewar masu iƙirarin jihadi da dama ne suka kai hari a wani sansanin jami'an da ke Balga a lardin Kurma da ke gabashin ƙasar, inda nan take suka kashe jami'an 'yan sanda bakwai, sannan daga bisani mutum huɗu suka bi bayansu sakamakon raunukan da suka samu. Tun da ƙungiyar JNIM da ke da alaƙa da Alƙa'ida ta ɗauki alhakin kai wannan hari.
Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta sanar da ɗage takunkuman da ta sanya wa Gini sakamakon juyin mulkin da aka yi a shekarar 2021, bayan da aka yi nasarar gudanar da zaɓen shugaban ƙasar a watan Disamba bara. Ƙungiyar ta taya tsohon jagoran mulkin sojin ƙasar Mamadi Doumbouya murnar nasarar lashe zaɓen shugabancin ƙasar da aka yi, tare da buƙatarsa na ganin ya cika alkawuran da ya ɗauka na maido da martabar ƙasar da ma al'ummar ta Gini. Morocco ta gurfanar da magoya bayan Senegal, wato magoya bayan Senegal 18 a gaban wata kotun ƙasar bisa zargin su da tada bore a lokacin wasan ƙarshe na gasar lashe kofin nahiyar Afirka AFCON da Senegal ɗin ta lashe. Lauyan da ke kare waɗanda ake ƙara ya shaidawa AP cewar alƙalin kotun ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 29 ga wannan watan domin baiwa ɓangaren mai ƙara da kuma wanda ake ƙara damar kare kansa a wannan shari'a. Majalisar Ɗinkin, wato Majalisar Dattawan Algeria ta buƙaci a yi sauye-sauye ga dokar da ta ayyana mulkin mallakar da Faransa ta yi wa ƙasar a matsayin laifi. A ranar 24 ga watan Disamba bara ne dai Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da dokar da ta ayyana mulkin mallakar na Faransa da ta yi wa ƙasar daga shekarar 1830 zuwa 1962 a matsayin laifi, tare da buƙatar neman Faransa ta nemi gafararta. To sai dai a zaman majalisar na jiya ta ce akwai wasu sassa na dokar da shugaban ƙasar ya ce Algeria ba ta buƙatar diyya daga wajen Faransa. Kar ya sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaddamar da kwamitinsa na tabbatar da zaman lafiya a matakin ƙasa da ƙasa, wato Board for Peace a Turanci, wanda sharaɗin samun kujerar dindindin a cikinsa shine biyan dala biliyan 1 ga duk ƙasar da ke buƙata. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Trump ya ƙaddamar da kwamitin zaman lafiyar ne tare da shugabannin ƙasashe 19, cikinsu har da Argentina da Hungary, a birnin Davos da ke karɓar bakuncin taron tattalin arziki na duniya. A makonnin baya, Trump ya sanar da kafar kwamitin na zaman lafiya ne domin tabbatar da kwanciyar hankali a Gaza bayan kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da Hamas. Amma daga bisani shugaban na Amurka ya faɗaɗa aikin kwamitin zuwa warware sauran rikice-rikice a ƙasashe daban-daban. Wannan ce ta sa wasu ke zargin Trump da shirin yi wa Majalisar Ɗinkin Duniya kishiya, tuhumar da ya musanta, yana mai cewa kwamitin nasa zai yi aiki ne tare da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya. Wani batu da ya janyo cece kuce kuma shine yadda kwamitin zaman lafiyar ya miƙa goron gayyata ga shugaban Rasha Vladimir Putin, duk da faman da ake tayi da shi kan mamaye makwabciyarsa Ukraine, da kuma Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ake tuhuma da aikata laifukan yaƙi a Gaza. A yayin da Morocco ta zama ƙasa ta farko daga Afirka da ta amince da sabon kwamitin zaman lafiyar, manyan ƙawayen Amurka da suka hada da Faransa da Birtaniya sun bayyana shakkun shiga cikinsa.
'Yan majalisar dokokin Venezuela sun ba da goyon baya ga shirin baiwa 'yan kasuwa damar zuba jari a ɓangaren man fetur ɗin ƙasar, wanda ke zama matakin inganta alaƙar su da Amurka. Tun da ƙudirin ya tsallake karatu na farko a zaman majalisar na jiya Alhamis, wanda zai baiwa kamfanonin masu zaman kansu damar haƙo man ƙasar da kuma sarrafa shi. Wannan dai na zuwa ne ƙasa da makonni 3 bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 134,000 ne suka tsere daga mahallansu a arewa maso gabashin Siriya a cikin kwanaki 3 sakamakon rikicin da ake tsakanin dakarun gwamnatin ƙasar da kuma na Kurdawa.